Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na uku. Ɓangaren Nur daga lakca suka fito, kasancewar ta safe suka kuma ɗaya gare su. Hakan ya sa su fitowa da wuri. Bayan sun biya sun cika cikinsu, suka wuce hostel. Nur bata kai ga zama ba ta jirin ɗin wayarta. Zaro ido ta ganin Hero Dad. Cikin hanzari ta ɗauka cike da tsananin murna da farin ciki ta ce, "Daddy na, na yi kewarka." Daga ɓangaren shi ya ce, "Kullum da kewarki nake kwana, autar Daddy. Ayyuka ne suka yi min yawa, fatan baki fushi da ɗan naki ba." Dan wani time ɗin haka yake ce mata. Sunan da yake ce mata suna da yawa. Cikin tsantsan farin ciki da shauƙin ƙaunar baban nata ta ce, "Ni na isa na yi fushi da kai, Daddy? Ya kake, ya business? Alhamdulillah, ya school ɗin? Fatan dai ta nemi ki daɗi." Murmushi ta ce, "Alhamdulillah Daddy, yaushe za ka dawo?" "Insha Allah ina gab da na san kuna haƙuri da tafiye-tafiyen nan na. Ku ƙara haƙuri, harkokin kasuwancin namu ne ba na zama ba, na ƙasashe ne, amma ina gab da kammala abubuwan masu muhimmanci, zan dawo. Insha Allah. Ya momin na kin bata da kewa ko? Na rasa dalilin da yayan ku ya nace dole sai Abuja zaki karatu. Kin ga gwagwarmayar da muka sha da momin ki a waya? Ta sha kuka akan a dawo mata da ke kusa da ita, amma Ahmad ya kiya. Dole na ƙyale, tun da yanzu da shine uban, dole dole mu yi mashi biyayya." Murmushi Nur ta ce, "Ni ma Daddy da ƙyar na saba da kewarta Daddy." "Albishirinka." Cikin hanzari ya ce, "Goro." Dariya ce ta ce, "Na yi kawa, sunanta Iman. Ita ce ta ɗebe min kewar momi, ta ɗauke ni kamar sista ta Daddy. Ina ji da ita sosai." "Kai kai, wace ce wannan ta cire tuta haka?" "Auta aiko ni ma ina ji da ita, ki gaishe min da ita, ki ce ina ji da ita ni ma, tunda auta ta tana ji da ita." Cike da murna Nur ta miƙa Iman da take murmushi tunda suka fara wayar. Sosai suka yi matuƙar burge ta, cike da girmama ta gaishe da Daddyn Nur. Yana yi mata godiya, ita dariya ma ya bata. Lura da ta mutum ne waye mai sauƙin kai da wayewar zamani. Sun jima suna waya Nur da Daddyn ta kafin su yi ban kwana. Duk da take cikin tsananin farin ciki, jin muryar Daddyn nata da take matuƙar ƙaunar shi fiye da komai. Iman ce ta kalle ta ta murmushi ta ce, "Dama kina surutu haka ashe ƙawata." Dariya Nur ce ta ce, "Ina farin ciki ne sosai shi yasa." Washe gari kasancewar weekend, Iman ta shirya za ta je gida. Gabaki ɗaya jikin Nur duk ya yi sanyi, dan ba ƙaramin shakuwa suka yi da Iman ɗin ba. Yanda ba yanda ba ta yi da ita ba kan ta bari ba yanzu ba, tana ce sai ta je. Gashi ta ce Nur ɗin ta bi ta, ta ce ba za ta je ba. Hakan ya sanya Nur turo baki tare da hawaye. Ta haye gadonta tana cin magani, ala dole ta yi fushi da ita. Ganin haka ya sanya hankali Iman ya tashi ta ƙarasa gadon tare da kamo hannunta cikin sigar lallashi. Ta fara murza tare da cewa, "Ki yi haƙuri ƙawata. Na yi miki alƙawari gobe zan dawo, da gobe ba zan ƙara ko da yini ba." Rantsa idonta sosai Nur ta tana jin bakon yanayi na shigar ta. Saboda ita kwata-kwata ba ta son irin wannan abun. Kuma ba ta son ta yi abin da Iman ɗin za ta zarge ta. Hakan ya yi silar lalacewar zumuncin ya sanya Nur ɗin zame hannunta cikin dabara ta ce, "Shi kenan Iman. Allah ya kiyaye. Direba har ya zo, mu je ki raka ni." Ta faɗa tana saurin miƙewa. Jikin Iman ne ya sanya ranta ta ce kar Nur ta gano da wata manufa na riƙe mata hannu. Dan ita kanta laushin hannun nata ya saukar mata da kasala a zuciyarta. Ta ce, "Allah ya sa kar Nur ta fahimci wannan ɓoyayyen halin nawa da bana ƙaunar ta san ina da shi. Na san mijinta san da wannan halin na lokacin rabuwar mu yayi." Lura da sai Nur ɗin akwai kamun kai da addini. Dan samari da dama sun sha tarata da maganar soyayya tana aiki su a sukul ɗin. Sai da Nur ce mata rakiya kafin ta dawo. Sai da Nur ɗin ta ɗan taɓa ta kafin ta dawo hayyacinta, ta yi mata murmushi suka fito a tare. Kamar yadda Iman ta faɗa, washe gari ta dawo. Kwana 3 da dawowar Iman, Nur tana yin kwana 3 da tafiyar Nur ɗin, tana cin abincin rana kiran momi ya shigo wayarta.
Ta shaida mata ta shigo Abuja tare da faɗa mata hotel ɗin da suka sauka. Ihun murnar da Nur ta yi sai da Momi ta toshe kunnuwanta. Cike da tsantsan farin ciki ta shaida mata ga ta nan tana shaidawa Iman Momi ta zo ganin ta. Iman ta ce, "Kai, yau momin mu za ta zo kenan. Dole mu shirya mata tarba ta musamman." Nur ce ta murmushi ta ce, idan ma gidan wata sista da ta sauka. Ta mata ƙarya don kar ta ce mata momin ta sauka a hotel. To amma ai za ta zo nan. Gwara mu shirya, ni ma kin ga na kagara na ga momin nan yadda take ji da ke. A'a, cewa ce na je mu fara gaisa kafin ta zo. Iman ta ce, "Ayya, to jira na shirya sai mu tafi tare." Gaban nan ne ya faɗi, ta za ta kauce wa Iman ɗin. Tana wannan nazarin ta ce, ko dan na ma fasa lokacin da na ce mu je gidan mu tare, ai ke ma ki kai. Boy ya ajiyar zuciya ta sauke ta ce, baki yi niyya ba dama. Tana ƙara safara ta faɗa a ban ɗaki ta wanka a gaggauce ta shirya ta ɗau gayu. Kalanta Iman ta ce, in yi yar gidan momi, wannan gayin din na ganin momi ne, kamar za ki tarbar saurayin da ya shekara ba ku haɗu ba. Zaro ido Nur ta yi a zuciyarta ta ji maganar saurayin, amma da yake sauri take rabuwa da ita ta fice. Taxi ta tara ta faɗa mashi sunan hotel ɗin. A matuƙar gaggauce take da ta isa wajen momi. Bayan ta salame taxi ɗin, kai tsaye cikin hotel ɗin ta nufa. Bayan ta kira momi ta shaida mata ɗakin da take. Kwankwasawa ta yi minti ɗaya ba ko minti ɗaya ba ya sai ga momi ta bayyana cikin shiga a baya. Ta ɗaura mayafin rigar. Cike da kewar hannu ta fada jikinta tare da rungume ta ce, "Ban taɓa shaida na yi kewarki sosai ba momi, sai yau da na ganki. Kamar wata baby." Daga momi ta ɗaga ta tare da cewa, ke zan ni zan faɗa miki irin kewar da na yi a zuciyata. Na yi mamakin yadda momi ta yi ɗaukar da, sai dai sanin momin na da ƙiba ya sa na daina mamaki. Yar dariya nawa ta ce, "Kai momi, na fa girma." Tana lakushe kuma ta ce, "Har yanzu jaririya kike a waje na, bebin momi." Murmushi ce tana zama bakin gadon, momi ta tallafa fuskarta. Ta ce, "Daughter, na gama har ƙiba kika yi ko?" "Kai momi, Allah ba wata ƙiba bayan tun na yi kewarki." Ta ce, "To ai kewa ta ƙare daughter, tun daga ni gaki." Ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Iman tun tana jiran dawowar Nur har ta haƙura ta kwanta. Washe gari ba daɗi ta tafi lacca ita kaɗai. Lokacin da ta dawo tana jiran dawowar Nur, ranar ma bata dawo ba. Gabaki ɗaya ta zama wata iri. Wayarta ta janyo da niyyar kiranta, dogon tsaki ta ja. Ta manta ashe ba su da lambar juna. Haka dai ta zauna su kugu duk ba daɗi. Dama Nur ce kawai ƙawarta ta a school ɗin. Don ko course mate ɗin su ba sa kulawa, su biyu suke rayuwarsu. Sai da Nur ta kwana 3, Iman na zaune tana chatting ta ga shigowarta. Harara ta ɓalla mata, murmushin ƙarfin hali ta yi. Ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna gefen ta ce, "Ma Iman." Tagowa ta yi ta sake hararta. Ta ce, "Daɗin baki zaki mun ko? To ni ma na yi fushi." Kamo hannunta Iman ta ce, "Haba ƙawata, ba ma haka. Wallahi momi ce ta ki bari na taho sai yau. Sai yau ita ma za ta juya. Wai har yau momi za ta juya ba mu haɗu ba, gaskiya ba ki kyauta mun ba, na so mu gaisa wallahi." "Ai za ta dawo kuma wata rana ake ma za ki zo gidanmu ko Iman?" Sai murmushi ta ce, "Lagos da nisa kam Nur." Nur ce ta haɗe ta ce, Baki ma da niyyar zuwa." Iman ce ta ce, "Me zai hana?" Nan suka ci gaba da hirarsu. A gaggauce ya gama shirinsa sosai ya kyau cikin lab coat ɗinsa da ta yi mugun amsar farar fatarsa. Barin ɓangaren sai ya wuce ɓangaren amansa. Bedroom ɗinta ya tarar da ita akan sallaya tana azkar. Gaishe ta ta amsa masa tare da cewa, "Allah ya bada sa'ar aiki. Ka biya ka gaishe da ummanku." "Amin ammi, a'a yanzu zan je, ina sauri ne." "A'a, ya kamata ka je, kar ka makara." Yana fita ya wuce ɓangaren umma ya nufa. Breakfast ya tarar tana yi, daga bakin ƙofa ya gaishe ta. Ba tare ta amsa ba ta ce, "A haka kake gaishe da uwar taka? Ka je da gaisuwa ka, bana buƙata." Murmushi kawai ya zai juya. Fadila da Ibba suka gaishe shi, amsa tare da tambayar su lafiyar su. Uwar alala ta galla musu kafin ta ja tsaki ta ce, "Banzaye da ba ku san ciwon uwarku ba."
Ko kula ta ba su yi ba, suka haura sama abinsu. Misalin ƙarfe 8 na dare ya dawo daga sallar isha ya wuce ɓangaren amminsa. Kamar koyaushe yana zaune suna hira. Maryam ce ta shigo ta ce, "Yaya, Abba ya ce ka je." "Okay," ya faɗa. Gefen Ammi ta je ta zauna tana haɗe fuska kamar za ta yi kuka. Ƙasa ƙasa ta ce, "Ammi ta kurawa. Ammi, Umma ta takurawa yayi da yawa. Ba ta da burin da ya wuce kullum ta haddasa faɗa tsakanin shi da Abba." Murmushi Ammi ce ta ce, "Komai mai wucewa ne Maryam. Babu abin da ya fi haƙuri maganin zaman duniya, aka yi haƙuri komai zai wuce." Tun da ya tarar da Umma kwana, Abba ya tabbatar wani haɗin taimaki. Bayan ya gaishe da Abban ya amsa yana tambayar sa wajen aikinsa. Abba ya ce, "Babana, me ya haɗa ka da ummanka? Kai mata tsaki." Murmushin da bai kai ciki ba ya yi, ya ƙara sunkuyar da kansa ya ce, "Abba, ban mata tsaki ba. Amma idan ta ce na yi mata, ta yi haƙuri." Abba ne ya kalli Umma ya ce, "To ke ki haƙuri, ba zai sake ba." Sosai Umma ta kufula, ta gaji da rainin wayan da Alhaji yake mata akan Hisham ɗin. Fu ta tashi ta wuce ba tare da ta ƙara waiwaye su ba. Da kallo Abba ya fita kafin ya yi murmushin su na manya. Ya san Hisham ba zai yi mata tsaki ba. Kallon Hisham ɗin ya ce, "Ka ci gaba da ɗaukar girma, ka ji babana, sha'anin mata sai haƙuri." Murmushi ya ce, "Insha Allah Abba," kafin ya mishi bankwana ya wuce ɓangaren shi. Wata yarinyar ne ya bayyana masa a idanuwansa yayin da idonsa ke lumshe. Ya jima yana tunanin yanayin kamanninta, har lokacin kuma tunanin inda ya santa. Komai kama da ita yake, amma ya kasa tunanowa. Miƙewa yayi yana dafa kansa. Daidai lokacin da aka kwankwasa a ɗakin ya bada umarnin shigowa. Aisha ce sanye da dogon hijabi a ƙasa riƙe da tire da kwaf. Karasowa ce tare da zama kujerar da ke ɗakin ta ce, "Yayan mu, gashi." Kallon ta ya kafin ya sauke ajiyar zuciya ce, "Na gode yar uwa." Murmushi ce ta miƙe ta ce, "Sai da safe broda. Gobe yaushe kike da lacca?" Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Kusan 10 ne." "Ok, ki jira zan zo na kai ki." Cike da murna ta ce, "To na gode yayan mu." Ta fita tana murna tana ƙara jin ƙaunar yayan nata a cikin ranta. Ga mamakin ta na wai zai ba aikin shi ya kai ta makaranta. 10 Aisha ta fito cikin shirinta, tana fitowa motar shi na dannowa. Da fara'a ta karasa motar kafin ta buɗe ta shiga da fara'a ta ce, "Barka da safiya yayan mu." Ya amsa mata a taƙaice. Har suka isa kullum tana jin shi da hira. Wani ya tanka mata, wani ya murmusa. Bayan ya sauke ta shiga zagaya makarantar ko Allah zai sa kuma ganin ta. Amma babu ita, babu labarinta. Jiki ba daɗi ya koma a clinic ɗinsa. Ranar yini Nur suka yi a suna lectures, ba kama hannun yaro, ba su samu kansu ba sai 6 na dare. Sosai ta sha video call da yaya Hassan da Hussein, tana zuba musu shagwaba suna mata dariya. Washe gari misalin 9 na dare tana gama waya da Momi ta ja bargo ta kwanta. Iman ko daga ban ɗaki ta fito kamar koyaushe wayar ta a hannunta. Gabaki ɗaya idanuwanta sun sauya launi. Da ƙyar ta je gado ta kwanta tare da niyyar dole ma gobe ta tafi Kaduna. Washe gari duk da suna da lectures, ba tare da Nur ta sani ba ta tafi Kaduna, ba ta dawo ba sai wajen ƙarfe 10. Lokacin Nur na karatun Hisnul Muslim ta karaso ɗakin tare da zama gefenta. Tana sauke numfashin gajiya. Kallonta Nur ce ta ce, "Daga ina? Tun ɗazu ina ta ciki yake." Ya ne fuska Iman ce ta ce, "Kaduna na je." Nur ce ta zariyo ta ce, "Lafiya kika tafi babu shiri?" Dariya Iman ce tana miƙa ta ce, "Haba. Kawai tafiya ce ta emergency, kuma na ji kina cewa wai a jirgi na je. Haba duka ina nisan Kaduna da zan hau wani jirgi? Amma dai shine ko ki faɗa min ne ta neman ki, gashi ba da nan banki bare na kira. Sorry ƙawata, ni ma ina ta son na amsa. Amshi waya ta ki saka min sai ki saving. Ki kira na in so idan na fito ni ma zan yi saving ɗin taki." Tana zuwa faɗa haka ta shige ban ɗaki. Faɗan ɗin wayar ta cire kamar yadda ta ga tana yi. Tana yi namba ta saka tare da yi mata saving. WhatsApp ta shiga da niyyar wa kanta magana yadda tana hawa za ta ga maganar. Save kawai za ta yi. Tana shiga WhatsApp ɗin ta ga tana cikin chat. Ta ga chatting ɗinta.
Zaro ido ta ganin bidiyo da hotuna da stiku kala-kala na lesbian a jikin chatting ɗin. Duba sunan ce ta ga an sa Babe Love. Gabanta na tsananta faɗuwa, ta shiga duba chat ɗin su, tsantsar batsa ce, babu kyan gani. Rantsa idan ta yi don tsawon rayuwarta bata taɓa cin karo da ire-iren abubuwan nan ba a hoto. Take ta ji cikin ta ya murɗa. Sauran ajewar ta tare da kwanciya akan gadonta. Lokacin da Iman ta fito daga ita sai ta ganin daren Nur a kwance tana juyi kan gado ya sa ta ƙara so gaban gadon, ta tallafo ta tana, "Subhanallah, baki da lafiya dama, Nur?" Bata iya ba ta amsa ba, hakan ya ƙara tada hankalin Iman. Ta haye gadon da ƙyar ta miƙo ta ta rungume ta jikinta tana, "Ƙawata, me ya same ki? Lafiya ƙalau na barki." Jin yadda Iman ɗin ta rungumo ta gabaki ɗaya ya ƙara hawar da ƙwaƙwalwarta. Hankali ta buɗe idonta tare da nuna mata cikinta da hannu. Hannunta Iman ta kai kan cikinta ta ce, "Cikin ke ciwo?" Yana mata kai ta hankalinta a tashi ta ce, "Bari na amso miki magani." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.